Dausayin Mata, shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na Dausayin Mata.
Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Dausayin Mata. Shirin da yake tattauna muhimman abubuwa da suka shafi mata. Shirin Dausayin Mata ɗaya daga cikin shirye-shiryen Afirka TV 3 ne da ke duba matsalolin zamantakewa ko na tarbiyya ko kuma dai abin da ya shafi rayuwarmu ta yau da kullum. Shirin Dausayin Mata na yau ya ƙara karɓar bakuncin Malama Juwairiya Uthman Suleiman. Malama, muna miki lale marhabin a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To na jin la'alla kafin mu samu malama, yan uwa masu kallo, yau abin da shirin namu zai mai da hankali a kai shiri ne da zai tattauna akan matsalolin da suke kawo rabuwar aure. Mu ji matsalolin, sannan mu fashin baki a kansu, sannan ko mu nemi shawarwari daga wajen malama ya za a yi a kauce ma waɗannan matsaltsalu. Assalamu alaikum warahmatullahi malama.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malama, muna miki lale marhabin a cikin shirin.
To alhamdulillah, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Na'am.
Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya sake kaddara saduwar mu da ku masu sauraron mu a wannan tasha namu mai tarin albarka, watan Africa TV 3. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka amin amin.
Amin. Amin, amin.
Malam Umar, kayi tambaya mai muhimmanci, matsalolin da muke fuskanta a cikin gidan aure. To matsalolin da ake fuskanta a gidan aure, da farko ina so in ja hankalin mu mata kafin mu fara maganar matsaloli.
Na'am.
Matsalolin da ya kamata in ja hankalin mu akai shine, idan baka manta ba, akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ƙarshen duniya mata za su fi maza yawa a cikin al'umma.
Na'am malama. Ƙwarai tabbas.
To mata su fi yawa a cikin al'umma nan da ake nufi, mata za a zo kana son auren ma ka zo kana ga miji kana gani a'a, in kika yi masa wasa ma yau ya sake ki, wai ga sunan dai birjik. To a cikin wannan matsala za a samu, za ki gani kamar mijin da kika samu kike rena, wallahi wata ran za ki neme shi ki rasa. Irin wanda kika rena za ki same shi ki rasa.
Subhanallah.
To kafin mu fara cewa komai, United Nations, watan Majalisar Ɗinkin Duniya, ta yi ƙididdiga watan na mutanen duniya 2019.
Duniya.
2018-19 haka ɗin nan, sai suka samu mutanen duniya biliyan 7.8. Da suka samu mutanen duniya biliyan 7.8, sai aka samu mata, mu mata mu ne biliyan 5.6. Mata mu ne fa biliyan 5.6.
Why?
Maza kuma su biliyan 2 ne da ɗigo biyu.
Miliyan.
Kaga faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo.
Ƙwarai tabbas.
Yawwa, mata mu ne mun kusa ruɓanya maza su uku. Maza su kawai 2.2 ne, biliyan 2.2. Mata mu kuma biliyan 5.8. To a cikin biliyan 2 ɗin da ɗigo biyu, barka da kuma aka yi kasan su. Su wayannan biliyan 2 da ɗigo biyu ɗin, an samu biliyan 1 already suna da aure. Sai aka samu a cikin mazajen miliyan 130, miliyan 130 su kuma suna gidan kaso.
To fa.
Sai aka samu miliyan 70, miliyan 70 su kuma wa'annan suna da taɓin hankali, suna da mental illness.
Problem. Na'am.
Yawa, sai aka samu kaso 32 na maza, kaso 32 su kuma wa'annan suna tsoffi ne, sun fi shekara 60. A cikin kasansu sai aka samu kaso 50 kuma ba su da aikin yi.
To fa.
Ka gane? A cikin kasan da suka yi kuma sai aka samu wa'annan ba su da aikin yi.
Na'am.
To a cikin wannan yanzu mu duba mu gani ga kuma matsalolin auratayyar ta biyo gabas da kudu, yamma da arewa. Kuma waɗanda suka fita su ma suna son su yi auren. Waɗanda suke ciki su kuma auren shi kuma yana nema ya gagare su. Sa'an nan kuma ga matsaloli gabas da kudu, yamma da shi yasa na ja hankalin mu tukunna kafin mu fara cewa komai, malam.
Na'am malama.
Now, abin da ka rena a rayuwa, ya kamata mu sani cewa tun kafin mu je kan matsaloli, matsalar da muke samu na farko shine muna shiga aure ba tare da sanin menene auratayyar ba.
Gaskiya ne tabbas.
Wannan shine matsalar mu na farko, shiga aure ba tare da sanin menene matsalar auratayyar ba.
Na'am.
Abu na biyu da yake bibiyan mu, Malam Umar, shine rashin sanin mace ita wace ce ita.
Na'am.
Namiji kuma shi ma bai san shi wane ne ba.
Na'am.
Kaga wannan? Abin da ya biyo baya shine akwai ƙarya.
Na'am malama. Gaskiya ne.
Akwai ƙarya, Malam Umar, akwai ƙarya.
Na'am.
To abin da kuma ya sake biyowa baya shine akwai hasada.
Na'am.
Akwai hasada.
Mm.
Abin da ya biyo baya shine a cikin wannan yanayi duk da ake magana shine akwai rashin ɗaukan nauyi.
Mm.
Akwai rashin ɗaukan nauyi.
Na'am.
Yana cikin abin da yake kawo matsaloli a cikin auren. To kafin mu yi gaba, bari mu ɗan bi su, bari mu bi su ɗaya ɗaya mu san yaya.
Mm. Mm. Na'am malama. To mu bi su ɗaya bayan ɗaya tun daga rashin ƙwarewa a shiga auren haka kawai da ka ba wani gogewa.
Ba ƙwarewa.
Na'am.
Yawwa. To Malam Umar, ka san dai Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu yana cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Mm.
Bai halicci mutane da aljanu ba face sai dan mu bautata masa.
Gaskiya ne.
Mu kuma ɗin nan Allah subhanahu wata'ala sai ya ga dama cikin ikon sa da rahamarsa da ƙudurarsa sai ya halicce mu musulmai zaɓaɓɓu wanda Allah ya ga dama cikin ikon sa da rahamarsa da ƙudurarsa ya zaɓe mu.
Mm.
Ya kuma turo fiye halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu kafin ya bar duniya.
Mm. Na'am.
Muna kan tsari. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya sake gaya mana hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun.
La ya'lamu.
Shin waɗanda suka yi sani a rayuwa za su taɓa yin daidai da waɗanda ba su sani ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa jahili maitun walau kana hayyin, jahili matacce ne ko da yana raye.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Wannan ya nuna mana kwata kwata ba za a iya yin rayuwa ba sai akan turban ilimi.
Gaskiya ne.
Wani kowane iri dole a yi rayuwa akan ilimi.
Mm.
To yanzu mun zo tunda Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu domin mu bautata masa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yanda ya kamata mu bautata wa Ubangiji. Ya kuma baya nan, ya bar aka bar sahabbai suka tafi, aka zo ta suka tafi, aka zo kuma yanzu ga malaman mu suna karantar da mu.
Mm. Mm.
Malamai suna karantar da mu, a'a kai namiji a matsayin ka ɗa namiji kai ne shugaban gida wanda zaka ciyar, zaka shayar, zaka yi sutura, sannan abubuwa kuma yana ƙarƙashin ka a matsayin ka na ɗa namiji. Abubuwan da suke ƙarƙashin ka zaka kula da muhallinta, cin ta, shan, duk waɗannan abubuwa kafin a ɗaura aure sai an jera maka.
Mm.
To idan ku an jera maka a matsayin ka na ɗa namiji, abin da kake ashe ba wai kana yi ba ne don sharholiya, ibada kake yi.
Mm. Na'am.
Ibada ake yi. Lokacin da aka je za a ɗaura maka aure, an tafi an kai ka za a ɗaura maka aure, za a ɗaura maka aure, kana murna ka ganta a kun yi soyayyar waya, an yi waye waye, an gama waye.
Mm. Mm.
Kai baka san a auren nan fa abin da yake cikin gidan auren fa ya fi na wajen ya ƙarfi.
Mm.
To an zo an ɗaura aure, da farko dai ya kamata duk ƴaƴa
Gaskiya. Mm.
maza su sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa ya ma'shar shabab dan istata'a minkum al-ba'ata ya ce falyatazawwaj.
Mm. Mm.
Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku ya aure. Iko nan ba wai har kawai ana nufin iko ba ne, a'a, abin da ake nufi tukunna na ikon nan shine kana da lafiya ƙwaƙwalwa, kana da lafiya wajen da zaka iya mu'amala, kana da sana'a daidai gwargwado, kana da tsari, sannan kana da addinin da zaka iya riƙe ta, ko kuma kana da ikon da zaka iya nemo wanda zai karantar da ita addini.
Na'am. Mm.
Wannan shine.
Mm.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu dhalika ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir.
Na'am.
Idan ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addininsa.
Mm.
Na biyu shine ku binciki ɗabi'unsa.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ku binciki addininsa da ɗabi'unsa ba, ya ce to idan ba ku binciki za ku cuta babba da fasadi a doron ƙasa.
Mm.
Idan ka duba yau shine muka shiga saboda kawar da kanmu daga aure a matsayinsa na ibada da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin abin da yake afka mu cikin masifa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai mu duba Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, sai ce bima faddala Allahu ba'dakum 'ala ba'd, ko sai ce wa bima anfaqu min amwalihim.
Na'am. Mm.
Haka Allah ya ce ko?
Na'am. Ƙwarai.
Yace maza su ne sama da mata.
Mm. Mm.
To su ne sama da mata saboda dalili, su ne sama da mata, sai ce bima faddala Allahu ba'dakum ala ba'd, saboda abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu kaman na priority against one another.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Wannan yawa, wannan wannan waye, saboda kai namiji da ƙarfin jiki da ƙarfin nema da waye da waye kana da shi, ba wai kawai an saka ba.
Mm.
Kai namiji kai zaka ciyar da ita, lokacin da zaka ciyar da ita, zaka shayar da ita, zaka mata sutura, zaka yi waye, yanda aka gaya maka a wurin ɗaurin aure, aka gaya maka a wurin ɗaurin aure, aka yi waye, ka riga ka san wannan. To in aka zo lokacin, misali malam, in aka riga aka samu gida aka bayar, kaga matsala ta farko, idan har ka san wannan, ka karanta, ka sani cewa wannan yarinyar da zaka ɗauko ko wannan matar da zaka ɗauko a ƙarƙashin kulawanka take, zaka nema mata addini, zaka nema mata tsira daga duniya har kiyama.
Mm. Na'am. Mm.
Ba za ka taɓa nema mata tsira daga duniya har kiyama ba sai ka sanar da ita Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ka kula da suturarta, ka kula da ƙawayenta, ka kula da maƙotanta, inda za ka sa ta gida ta zauna ma sai ka je ka duba su waye a wurin maƙotanta, because Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana in gida, ya ce maƙoci kafin gida, maƙoci kafin gida.
Mm. Mm. Mm.
Environment ɗin da zaka zo don ba za ka ɗauko 'yar mutane.
Ka zo ka kai ta unguwan yan daba ba. Ka fita ne ba a zo a shiga a cutar da ita, ko ka kai ta unguwa kawai ga zagaye ko ina karuwa tana fita, ko da ɗan iska yana kallon ta yar iska ana ganin ta.
Gaskiya. Mm.
Dole ka nema mata mutunci, ka nema mata kima, ka nema mata daraja. To yau idan muka duba, Malam Umar, maza nawa ne suka san wannan a matsayinsa na aure?
Mm.
Abinda kawai muka sani shine zai je ya aure ta kawai zai sharholiya, wannan dai kawai sha'awa da zai je ya kai ta yau zuwa sati sati sha'awa ta gushe, shikenan yar mutane ta shiga uku.
Mm. Na'am.
Yawwa, yana nan kuma za ka zo ka ɗauka za ta fita ta yi sallah babu ruwan shi. A sallan kuma ya kamata a sani cewa idan ya zo yi mata na sha'awa yau, a tashi ki sallah, gobe ki sai sallah, sai ka ji ya ce ni fa na gaji, na gaji, na gaji. To kuma muna mu sani cewa Allah subhanahu wataala shi yake wa amur ahlaka bis salat, ya ce wasbir alaiha.
Mm. Ƙwarai.
Ku umarci iyalan gidan su annabi sallallahu alaihi wasallam, ku umarci iyalan gidan ka sallah, ya ce kuma kai haƙuri akai. Hakurin da zaka yi akai shine yau ka faɗa, gobe ka faɗa, jibi ka faɗa, haka haka. Yaro an ce a umarce shi da yin sallah tun yana shekara 7.
Na'am.
Idan kuma ya kai shekara 10, an cewa aka yi a dake shi, ba cewa aka yi a bar shi a gaji ba.
Mm.
Ko saboda haka bara a ɗauko mata a baka amana tana zaune baka kula da duk waɗannan, baka kula ka ce za ka gama da duniya lafiya.
Sosai. Mm.
Wallahi malam, shi yasa muke shiga cikin tashin hankali. Dole mu shiga cikin tashin hankali. Wani lokacin za ka zauna idan a matsayinka na ɗa namiji za ka zo ciyarwa ka bar wa mata, shayarwa ka bar mata.
Mm. Na'am. Mm.
Wata matar wallahi Malam Umar ita ke biyan kuɗin haya, ita ke biyan kuɗin haya. Ta zauna ta biya kuɗin haya, ita za ta biya kuɗin haya, ta yi komai, ta ɗinka wa 'ya'yan sutura, ka yi mu'amalan auratayya da ita, ka mata ciki, ka batta da goyon cikin da suturan ciki da komai ka batta.
Gaskiya ne. Mm.
Kuma gobe kana so ta mutunta ka, zai yiwu malam?
Mm. Zai yi wahala, ba zai yi ba malama, gaskiya.
Ba za ka taɓa mutunta ka tunda Allah ma yake ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nas, sai ya ce bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, sai ya ce wa bima anfaqu min amwalihim.
Mm. Ala nisa'i. Na'am. Anfaqu min amwalihim.
Haka Allah ya faɗa.
Sosai tabbas.
To in kuma ai ba wai don kan kana sama da kawai don ka fafa saboda kana da gemu, ko kuma saboda kawai ka sa hula ko ka iya sa kaftani shine ba, ko kuma ka zo zigi haka da a'a, ai domin za ta iya mutunta ka da kimanta ka don ta san za ka bata abinci, ta san in za ka siya mata sutura.
Gaskiya ne.
Idan an zo mu'amalan auratayya kana da lafiya, kana da lafiya, to wannan sai ka mata muzurai sai ta saurare ka.
Mm.
Sai ka mata muzurai sai ta saurare ka. Ka tabbatar da cewa tabbas kai ɗa namiji ne, ba muna maza ba. To wannan sai ta saurare ka.
Mm.
Wannan shine gaskiya al'amari, sai ta saurare ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am. Malam.
Amma yau matuƙar an samu matsala a wannan, to tabbas an samu matsala.
Mm.
Haka ne malam?
Na'am. Haka ne malama, gaskiya ne.
Na sai mu zo mu duba kuma batta da lafiya.
Mm. Mm.
Idan batta da lafiya tana iya ɗaukar nauyin rashin lafiyarta. Za ka ji tausayinta a matsayinka na ɗa namiji, za ka nuna mata ƙauna, za ka nema mata ilimin addini. Wani wallahi matarsa haka zai batta jaka, haka zai batta ta zauna babu ruwan shi, sai dai ya fita ya sha shayi a wannan tantin, gobe ya sha shayi a wannan tantin, babu ruwansa.
Mm. Mm.
To malam kuma
Ita kuma ko ta ci ko bata ci ba oho, ta ƙoshi bata ƙoshi ba, ta ci mai lafiya ko bata ci ba, duk ba.
yawwa, yawwa malam. To yanzu malam tsakani da Allah idan aka samu mata ta zo ta fara hararanka, sai ka je ka ce wai me yasa kake hararanka?
Subhanallah, na'am. Mm.
Next idan ka ce za ka mata magana za ta iya in ka mare ta za ta rama.
Mm. Ƙwarai tabbas.
Idan ka ce idan mamanka ta zo tana kallo za ta ce babu abinci, kai kuma a gaban mamanka za ka ce kana so ka yi kafafa, ta ce ni ne baki bakin wulaƙanta ba ka jiki na sake ki, to kaga matsala ne. Ba kuma don komai ba, ba kuma don komai ba, saboda an sake layin Allah ne, ba komai ba, an sake layin Allah shine kawai.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Da ya san abin da ya kamata kuma ya riƙe Allah ya faɗa gaskiya, ya je ya ce to yau ni ga shi ya faɗa gaskiya, sana'an da yake ya faɗa gaskiya, ya san in za ta aure, in wata bata aure shi wata za ta aure shi don Allah.
Na'am. Mm. Mm.
Kuma ya san zai yi istihara ya taimaki ya tambayi Allah subhanahu wataala, ya nemi zaɓi a wurin Allah subhanahu wataala, zai samu abin da zai haifar masa da alkhairi.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne.
To wannan kaɗan kenan.
Wannan gaba kenan ta matsalar experience da kuma rashin ma sanin mutum waye. Malama, a cikin matsalolin kin faɗi wasu matsaloli guda biyu da dukkansu kaba'ira ne daga cikin manya-manyan zunubai, musamman ƙarya ga kuma hasada, ko in ce ƙarya kaba'ira ce daga cikin manyan zunubai. A nan malama, wace illa take ma aure ita wannan ƙarya?
Yau wato kaga yanzu na farko illar da suke mata shine kamar in muke magana, muna magana ne ganin darajar mutum da kimarsa da martabarsa a matsayinsa na mijin aure.
Mm. Mm, namijin aure, gaskiya ne.
Tun da mace za ta kasance a ƙarƙashinsa, yanzu dan Allah malam ina ganin ka da kima da daraja da martaba, sai zo ga duk labarin da kake gaya mun ashe ƙarya ne, sai in ɗauka ka mai da ni wawiya.
No. Mm. Tabbas.
Sai in ɗauka ka mai da to next sai ka ga mutum ko da akwai sassauci kana faɗan magana sai ka kawai tana harara, sai ka ga mata tana harara, sai ga tana harara.
Mm.
To ƙarshe ka nuna gidanku na ƙarya, ka nuna sana'an ƙarya, ka faɗi sunan ƙarya, komi ka faɗi na ƙarya. To wannan ai menene ƙarya?
Mm.
Ƙarya hali ne na 'yan wuta.
Mm. Gaskiya ne tabbas.
Ƙarya ba hali ne na mutanen kirki ba.
Mm.
Ƙarya kuma hali ne Wanda yake jawo mutum masifa gabas da kudu, yamma da arewa a gaban Ubangiji.
Mm. Gaskiya ne.
Wanda ya kamata mutum ya sani. To kai kuma ka zo ka ɗauki ƙarya ka ce shine adonka.
Na'am.
Ka ɗauki ƙarya shine za a adonka. Ka je neman ta, ka iya har lyrics ake kiran shi, ƙarya ma yana da suna ma, ana ce mishi lyrics.
To fa.
Eh, an mishi ke za ka mata lyrics, wannan kamar tana son lyrics, ka mata lyrics ko lyrics ko lyrics, haka za a je ka sake kawai kai ta faɗa, kai ta faɗa.
Mm. Kai Na'am.
Eh, tsakanin da Allah, eh, shine aka ce alaman munafiki, alaman munafiki, ƙarya yana daga cikin alaman munafiki.
Mm. Sosai.
Ƙarya yana cikin alaman munafiki. So tabbas kai ka ɗebo alaman munafiki, ka sa rigar ƙarshe an baka yar mutane kuma ka sake duk amanan ta, kuma ka zama munafiki.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda Allah alamomin kenan.
To malama, wannan matsala ana samun ta a ɓangaren mata ko kuma dai ɓangaren maza kusan kaɗai ta?
A yanzu muna magana ɓangaren magana, za mu sako ɓangaren matan ai malam.
Na'am, to yayi malama.
Yanzu ai ba taɓa mace ba ma, ai ba taɓa mace ba.
Na'am. To fa, na'am.
Ko ba ka ba ne? Yanzu mun taɓa namiji ne a matsayinsa na shugaban gida.
Haka ne. Mm, ƙwarai.
Ko ba ka ba ne? A matsayinsa na shugaban gida shi muka taɓa.
Wanda idan aka sa in kimar shi ta zube shi kenan, zaman gidan ya fara rawa kenan, in kimar shi ta zube a matsayinsa na shugaban gida tabbas.
Ko ba ka ba ne? Ba dalla. Kai a matsayinka na shugaban gida da aka zo aka baka amana ka riƙe amana kenan aka samu wannan matsalan.
Mm.
To muna magana ne abubuwan matsalolin da ake samu aure yake mutuwa. Kaga wannan dole ba za ta mutunta ka ba. Dole gobe ka ƙarshe ma ta shaƙe ka mata ce sake ni kaza kaza.
Gaskiya ne. Na'am.
To ita kuma matar bari mu duba kuma irin ƴan matanmu na yanzu.
Mm. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kunya da imani, ya ce ƴan uwan juna ne.
Mm. Mm.
Duk inda aka samu babu ɗaya, to babu yadda zan yi ɗaya ɗaya yayi tasiri.
Na'am.
Ita mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana aurenta dan abubuwa guda huɗu.
Mm. Mm.
Ana aurenta dan kyanta.
Na'am.
Ana aurenta dan danginta.
Mm.
Ana aurenta dan dukiyanta, ana kuma aurenta dan addininta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sake jan kunne da auren ma'abociya addini because shine riba.
Na'am. Mm.
Malam Umar, idan aka kasa al'umman nan kashi biyu, mace ita kaɗai tana ɗaukan al'umma ɗaya, tana ɗaukan kaso ɗaya.
Mm. Mm.
Mun yadda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a duniya mata, ya ce wa khairi mata'iha, ya ce imra'atu salihah.
Mm. Na'am.
Duk daɗin duniya sai wanda Allah ya bashi mata saliha.
Mm.
To inda ake gwagwarmayan kenan. Mata saliha wace ce? Mata salihan da za ta yi tasiri a gidan aure, za a yi alfahari da ita, dangi ta su yi alfahari da ita, al'umma su yi alfahari da ita. Wace irin mata ce wannan? To so tarin yawa 'yan matan da ake aure ko kuma auren da aka ɗauka yanzu, sai a ɗauka ko event, watan biki, shagulgula na biki ita ce auren.
Mm. Mm.
Abu na biyu, sai kaga kawai yarinya ta ɗauka within her psycho cewa wa'annan kayan da za ta sa ta matsin da fitsara da rashin kunya, ta rataye gyale, ta sa wannan gashin dokin, ta buɗe kai a buɗe, ta sa wannan idan, wannan ta ɗauka shine auratayyar.
Mm. Mm. Mm.
A ɗauke ta a mota, lokacin a ɗauke ta a mota yana neman ta, ya kai ta a'a ta ci shawarma, a'a su sha ice cream, a je a yi swimming, a yi wa, ta ɗauka duk wannan auren ne.
Mm. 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 Mhm.
Sai an zo gida tukunna ta tabbatar da ce ashe cikinta zai ɗauki ciki.
Mhm.
Tana ganin fatanta yana da kyau tukunna malam, sai ta zo ta ga ashe ga nan karwa ya faffashe ko ina.
Mm. Yanka na'am. Tabbas.
Tana ganin eh mamanta da yana tsaye, an jima ta zo ta ga ya zube, ta ga kyan ya fara lalacewa.
Mm. Ƙwarai.
Shi ko dama abin da yake nema kenan kalkal banza ta ga ta jawo kanta, ta destroy din kanta. Sai ka tada ita Malam Umar.
To fa.
Shi yasa na yin magana na farko na ce mace dole ta san ita wace ce.
Mm, tabbas.
Bayan dole ki san ke waye ce a matsayin ki na ƴa mace wanda zaki zauna ƙarƙashin ɗa namiji.
Mm.
Wanda aka ce duniya duk daɗin duniya kaɗan ne sai wanda Allah ya bashi mata saliha. Ke kuma baki bincika wace ce mata salihan ba, menene features ɗin mata saliha da zaki samu a rayuwanki zame miki alkhairi, ya zame wa dangin ka alkhairi, baki bincika ba.
Mm. Mm.
Abin da kika ɗauka salihanci na ƴan mace shine kawai ki je ki yi ilimin boko, babu ilimin addini, ki rashin kunya, ki tsarin ki komi, in aka yi magana ki ce eh you can face the society, ki yi magana yi na kina tsara kina kin ɗauka wannan shine.
Mm. Na'am. Na na malama.
Kin ɗauka shine yawa.
Na. Mm.
To babu ilimin addini.
Mm.
Ka fahimce ni malam?
Na fahimta malama.
Bata san cewa ita jikinta al'aura ba ne.
Mm.
Bata san cewa akwai tarbiyyar ƴaƴa a ƙarƙashin ta ba a matsayinta na uwa.
Mm.
Za ta yi tarbiyyar ƴaƴa, bata duk wani ba sani ba.
Mm.
Abinda ta ɗauka shine zaman aure kawai sharholiya ne, game ne za ta ba ibada ba ne ba. In an yi magana kuma sai ta buɗe baki yanzu ai
Subhanallah. Sannan freedom ne daga takurar iyaye da freedom ne daga takurar iyaye da saka idan da suke mata lokacin da suke tarbiyyarta. Yanzu za ta zo gidanta ta yi abin da ta ga dama. Malama, wani lokaci muna ji 'yan matan suna faɗa haka cewa ai duk dai wannan wayar da iyaka ka yi aure ne ka koma gidanka da dai sauransu.
to Malam Umar, idan ka ji yarinya tana faɗa ka dama gidan dama babu tarbiyya ne.
Na'am. Subhanallah, subhanallah.
In ka ji yarinya tana faɗan irin wannan dama za ta iya kallon iyayen ta ba ce eh mutum zai saka dama ba kunyan yarinya dama ba ta da tarbiyya.
Mm. Mm.
Dama gida ne wanda Kwata ba ta da tarbiyya, Malam Umar.
Na'am.
Amma irin waɗanda za ka samu su tarbiyyar min akwai jarabawa wanda za ka samu an musu tarbiyya lalace, ba za ka iya gaya wa iyayenta haka ba, ba za ta faɗa ba, sai dai ka same ta watakila ta samu munanan ƙawaye a makaranta, watakila sun lalata ko makota inda aka kai ta.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Sai nan ya ce makoci kafin gida.
Mm. Ƙwarai.
To a cikin wannan kuma sai mu zo a gurguje kuma sai mu duba iyayen, wani irin iyaye ne, wani irin tarbiyya ake yi.
Mm.
Matsala da ake samu, malam, matsala da ake samu, kaga ba wannan, kaga da mun yarda da cewa za a yi bincike kafin a yi aure.
Na'am. Mm. Mm.
Yanzu ba a bincike. Kawai abin da muka sani shine mun ki yarda da bin Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullah sallallahu, mun yarda da zaɓin mu nan da ba zai kai mu koyi ba.
Mm.
Sai ka jara ce ai dan wani ya dawo daga US, a'a ya dawo kaza kaza, ko ya yake ba a binciken sa, kawai sai dai a ce a haɗa don kawai a ce ta aure wannan da ya dawo daga US ɗin nan.
Mm. Mm. Ba a duba halin kirkinsa, a riƙonsa da addini, iya mu'amalarsa.
Shi ne kawai. Babu, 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 babu bincike, kawai sai dai kawai ta aure wani, a ta aure wani, ai kaza kaza.
Mm. Mm. Daga abroad ya dawo ai. Mm.
To kamar yadda na gaya maka ɗazu, a yi sharholiya, a yi biki.
Mm. Mm.
Yau Malam Umar mun dawo hatta sarakunan mu da ya kamata mu yi koyi da su, hatta sarakunan mu da, malam, idan aka ce yau yarinya ta fito masarauta, ta fito masarauta, wallahi wallahi za ka ga tarbiyyarta da kimarta da darajarta da komai ta daban.
Mm. Mm. Mm.
Amma yau mun dawo halin da muke ciki yanzu, saboda mun kwashi ƴaƴanmu, mun ki yadda da tarbiyyar mu, mun ki yadda da al'adar mu, wanda a cikin al'adunmu akwai abubuwa masu kyau, mun ki yadda da shi, mun je mun koyo abin da ba shi ne ba, yanzu mun zo mun kawo.
Mm.
To kana ganin in an zo an yi wani fitsara, ke ta yaya zaki zauna lafiya gidan aure?
Mm.
Ta yaya mijinki zai zauna lafiya? Ta yaya iyayenki za su zauna lafiya?
Mm. Gaskiya.
To wannan shine. Kuma iyayen suna kallo, shi yasa nace maka tarbiyyar ce matsala.
Na'am.
Iyayen suna kallo, iyayen suna kallo.
Mm.
Idan yarinya mai tarbiyya ce, wallahi Malam Umar, idan mai tarbiyya ce ba za ta sa ba.
Mm.
Ni na ga auren da na yi kwanan nan, kwanan nan muka aka yi waliman auren kwanan nan, farko na aka, Malam Umar, ta sa irin wannan gashin gidan ma sai ta gaya ma mai mata kwalliya, ta ce mu babana ya gaya mun karanta shi aka sa jan bakin ma ɗan kaɗan ta sa a bakin ta kawai dai kawai irin na kwalliya da ɗan fauda da kwalli, sai kaga sutura an sa mata alkyamba, Malam Umar.
Na'am malama. Mm. Allah sarki. Mm. Allahu akbar.
Ta sa sai ta sa gyale a cikin gashin ta duk a rufe, sai aka sake ɗaukan alkyamba sai aka samu da jikinta daga sama har ƙasa, Malam Umar, duk a rufe kuma, amma kwalliya ce na amarya mai kyau.
Na'am malama. Mm. Mm. Na'am.
Kai kwalliya ta lafiya. Amma kuma dukka za mu zauna mu ce ba ma gani.
To hakan ya fi ai.
Abin da ya biyo baya, Malam Umar, shine idan aka zo ɗaurin aure, bari mu yi maganan waliyai da wakilai kuma.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Su ma.
Ana zuwa ɗaurin aure, Malam Umar, sai ka ga ba a ba wa dangin uba, ba sa da tasiri, dangin wan uba ba shi da tasiri, in short dangin uba da ya kamata su ɗaura auren ya ba su da tasiri, shi namiji ma haka danginsa ba su da tasiri.
Mm. Mm. Mm.
Sai an je masallaci za a ɗaura aure, ko ƙofar gidan yarinya za a ɗaura aure, ko wani venue da za a ɗaura aure, sai ka ji sai a ga su Alhaji wani ya zo, gwamna wani ya zo, sarki wani ya zo.
Mm.
Ana zuwa, Malam Umar, sai ka ce la ga wanda a wurin za a je a gaya masa a kunne ya karɓi aure ko ya ba da aure, ya karɓi aure ko ya ba da aure, Malam Umar.
Mhm. Mm. Mm. Tabbas.
A lokacin da ya ce a karɓi aure ko a ba da aure, sunanta ma daga ya faɗa sai ya tambaye su tuna mata, su tuna masa, an tuna masa tun ran da ya kauce ba a sake ganin sa ba.
Na'am. Mm.
So yarinya in ta shiga matsala ko yaro in ya shiga matsala, ita wanda ya daura mata aure ma ba ta sani ba, wanda yana da cikin hakkin iyaye su gaya wa 'ya'yansu wanda zai ba da aure da wanda zai karɓa aure su sani, saboda idan an samu matsala wurin su ake komawa, wurin su ake komawa, domin su ne representative din wannan auren.
Mm. Mm. Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
In ya samu matsala su ne su.
Mm.
To Malam Umar, kwanan nan wani aure ya mutu a shekara 18 ba ta san wanda ya daura mata aure ba.
Mm. To fa.
Bayan sun je inda za su je wurin da a shari'a commission din, sun je za a yi magana, aka ce a nemo ta, nemo wa babanta ya rasu, ta nemo wali babanta ne daura mata aure, ta ce a'a.
Za a yi sulhu. Na'am, okay. Mm.
Waye daura mata? Ta ce ban san shi ba. Aka tambaye mamata, mamata ta san wanda ya daura aure ba, ba san wanda ya daura mata aure ba.
Subhanallah.
Kaga irin masifan da muke ciki, kaga masifan da muke ciki.
Mm.
Now sai mu zo, Malam Umar, mun san ilimi kowane iri ado ne, amma kar mu sake layi akan ilimin addini.
Mm. Addini gaskiya ne.
Kar mu kuskura mu sake layi akan ilimin addini.
Mm.
Idan muka zo, idan ba ilimin addini kika sani ba, kin sa Allah, kin sa ya halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin lamarinki, kuma auren da aka ɗauka an tabbatar da wanda zai taimake ki ne a ilimin addini ko kuma a rayuwa da zai sama miki tsira duniya da lahira, aka ɗauka aka bayar.
Mm.
Kaga sai ta ɗauki gyalanta ta rataya a wuya ta fita.
Mm.
Idan ta ɗauki gyalanta ta rataya a wuya ta fita, sai ta kama shiga yau ita ne wannan shagon, ita ne magana da wannan namijin, ita ne magana da wannan waye waye.
Mm.
Kwanan nan wani ya ce na
Na'am. Mm. Na'am malama. Na'am, bismillah, bismillah. Continue, mu ci gaba.
yawa kwanan nan, malam, wani Ya auro yarinyar, bayan an ɗauki yarinyar an bashi amana.
Na'am. Mm. Mm.
An bashi amana, aka je aka duba aka tabbatar da cewa ƙwayan halittarsa sun mutu, ba zai iya haihuwa ba.
Mm.
A haka bata isa ta je lalle ba, lalle wannan in ta ce za ta je ta yi awa 3, in ya tabbata za ta yi uku, za ta zo ta samu wata ne akan gadonta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan ta fita nan kar ta yi malakar ka sa tafiyar sa kwana ɗaya ko kwana biyu, za ta zo ta same shi da abokanan shi da kwalaben giya a gida. Amma malam ta koma ta faɗa a gida ce ta koma ta yi haƙuri saboda yana da kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta koma ta yi haƙuri. Wallahi labarin da nake maka da bakin ta tace ita ma yanzu ta fara neman maza, kuma da ta zo ta gaya masa wajen ya ji haushi irin ka san zo gaya masa eh ni ma wani yana nema, ai ina da saurayi kaza kaza kaza.
Mm.
Sai ce wannan ya rage naki ko a jikinsa wannan irin namijin da za a ɗauki mata ne a bashi aure.
Ko kaɗan.
Ka duba irin halin da muke ciki. To auren ne kwata-kwata ko ba ma sa Allah a ciki ba, mu san ma me ake nufi da auren ba.
Mm.
Shi namiji bai san shi wane ne ba, mace ba ta san ita wane ne ba.
Kai.
Muna gani kawai yanzu idan abu ya faru za mu je wurin human rights.
Mm.
Human rights ya wuce addinin mu.
Gaskiya kam.
Ka ji a zo a yanke hukunci irin na addini, human rights zo su ce ba haka ba.
Mm. Mm.
To wannan haka muke yi.
Mm.
Idan matuƙar ba za mu kare mutuncin addinin ba, mu san cewa addinin mu yana da muna da matsaya a cikin addinin mu, ya kamata mu sani mu ba Yahudu ba ne, mu ba Nasara ba ne, mu ba Yahudu ba ne, mu ba Nasara ba ne.
Mm. Na'am. Ƙwarai. Mm.
Muna da Allah, muna da fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ba abin da bai karanta da mu ba.
Sannan sannan.
Idan har akwai wanda ba za a cuta ba, a ba wa kowa hakkinsa, wallahi sai hakkin musulunci, sai musulunci.
Tabbas. Mm. Tabbas. Ƙwarai. Tabbas.
To matuƙar ba mu da wannan addini, ba mu san wannan ba, ba san mu san wannan ba.
Mm.
To yanzu ka kulla da mutuwar aure, idan ka duba shi yasa auren yanzu duk ya rikice, ya rikito, ya rikice, ya rikito, ya zama wani iri.
Mm. Mm.
Mace abu bai kai ya kawo ba sai ka ce na sake ki.
Wallahi haka ne malama. Sai tabbas.
Ita bai kai ya kawo ba ta kai shi kotu, ai bai kai ya kawo ba ta zagi mahaifiyarsa, bai kai ya kawo ba ta zagi mahaifinsa, bai kai ya kawo ba ka ganta nan da aurenta ta zama yar iska.
Ta ce mm. Mm.
Haka dai kwama cala iri iri.
Subhanallah. Subhanallah.
Saboda tsabar rashin kishi, ana zaune yanzu auren da muke ciki sai ka ga mace ne namiji ne zai dawo bai ba da cefane ba, bai siya mata sutura ba, ya zo ya ga gidan shi ya canza, ga abinci ana cin kaji, ya zo na kuma ya ci kaji, ba zai tambaya ina kika samu ba, kuma ba ka aiki ba ka sana'a.
Subhanallah. Mm. Mm. Akwai matsala.
Shi ne kawai samu ya ci. Haka zai zauna zai miƙe kafa, kuma malam zai ci abin shi ya miƙe kafa ya ci. To wannan shine masifar da muke ciki.
Mm.
Bayan nan sai mu duba mu gani.
Na'am.
Abin da ya kamata mu duba mu gani, mun sake layi ma wajen tarbiyya.
Gaskiya ne tabbas.
Mun sake layi. Yanzu muna magana kaman irin counseling schools ɗin da ake magana, ana magana counseling schools, counseling schools.
Mm. Mm. Mm.
To da idan ka sani cewa iyayenmu na da idan aka zauna, kaga uwa ce za ta zauna, za ta yi wa 'ya'yanta tarbiyya, sai ta dinga cewa ba za ta yi tunanin cewa ki sani cewa auren nan ibada ne.
Mm.
Yau ke ne gobe ba ke ba ne, ki bi mijinki, ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza, za ki samu tsira a ciki. Amma shi kenan sai ka ta gaya mata ni yadda na wahala da mahaifinki, to kake kuskure ki wahala da wani namiji haka.
Mm. Mhm.
Yawwa,
Namiji ba ɗan goyo ba ne.
yawwa, ni ta lokacin da aka yi aure na ba mu karatu ba, ba mu da ilimi.
Mm. Mhm.
Ke ko yanzu kin ga da ilimin addinin ki, da ilimin bokon ki, kina da ilimin degrees ɗinki biyu ko degree ki ɗaya, a'a kin yi school of nursing, a'a kin yi waye, kin yi waye. To sai ka gaya mata, ke kuwa yarinya mahaifiyarki ce wanda kike ganin ta na farko a rayuwarki za ta gaya miki eh yi ko bari na bari, ta gaya miki irin wannan, wa za ki mutunta?
Mm.
Mun waye gari yanzu auren ana yi ba a koya wa yara sirri.
Gaskiya an samu matsala. Mm. Ƙwarai.
Ba a koya wa yara sirri.
Mm.
Auren ba sirri, da miji da matan duka babu sirri. Za a kwaso labari karkaf. Yana abu na faruwa, kowa ya kira maman shi, ya kira baban shi, ya kira yan wanci, dukkan ki tsirara. Ke ma abu na faruwa, idan ki faɗa, in kin ki faɗa, duk abin da ya faru ki gaya wa kawaye, ki gaya waye. Daga nan labari zai fara yaɗuwa gari, sai ka ga an zo kuma an zuwa ya zo ya zama matsala. A yi a warware a gagara, a yi a warware a gagara, ko kuma a zo sai ki gani kina zaune, kina zaune saboda ke irin halayyar ki da waye da waye, ya tafi wani gari ya je ya yi aure har an hayayyafa a kina zaune nan baki sani ba.
Na kuwa. Subhanallah.
To Malam Umar, wallahi duk wannan abun yana faruwa ba don komai ba ne saboda gaskiyan al'amari mun sake layi ne.
Mm. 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 Tabbas.
Mun sake layi.
An bar karantarwa addini, na'am.
Kuma abu da yake damu na abu da yake damu na Malam Umar.
Mm. An bar karantarwa addini.
Na
Mun bar karantarwa addini, an ɗauki wasu abubuwa.
wannan shine matsalar mu Malam Umar, babban matsalar mu kenan da ya damula komai da muka bari.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Wallahi babban matsalar kenan da ya damula komai.
Na'am. Na'am.
Wallahi yanzu yarinya za ta tashi bayan bayan karantarwar addini da muka bari, za a yarinya za ta zo ta tashi tana kwance, waƙa na kunnen ta, ba za ta tashi ta sallah kan lokaci ba.
Mm. Mm.
Ba za ta yi sallah kan lokaci ba. A'a za ta zauna sai ka ga an zo lokacin dafa abinci, uwa ce za ta dafa abinci, ce to in kin gama wayan an gama dafa abinci ki je ki ɗauka ki ci.
Kai.
Ta je ta zauna ta ci.
Iya tuwon gero ba, bata iya na dawa ba, bata iya na masara ba, bata iya na alkama ba, bata iya miya ba, sai indomi.
Mm. Gaskiya ne.
Malam Umar, sai indomi.
Na'am.
Aka je miji yau ya zo, gobe ya zo, ban sani ba ko ta da ban san ko na taba baka wani labari ba, wani ya aure yarinya.
Mm.
Ya aure wata 3 na farko da ya aure ta, sai aka ɗauki yana ɗauke ta restaurant ci abinci, kuɗi ya ƙare.
Na'am malama. Mm.
Da kuɗi ya ƙare, Malam Umar, sai ya zo ya fara ɗaukan kwano yana kai main house ɗin baban shi, yana sawa a layi in an dafa zuba musu.
Mm. Mhm.
Baban irin baba mai lura ɗin nan ne ya zo wuce kawai sai ya zo ya ce duka wannan kwano sabo kullum ana ganin shi an rana dafa abinci, kwanon waye ne? Sai aka ce na wane ne.
Mhm.
Ya ce wani wanan da aka masa aure? Eh, shi wanan da aka masa aure, eh. Sai ya taso sai ya tafi gidan, sai ya ce kai da na maka aure da ya kamata ka kawo mana abinci ka samu albarka mu ci abinci daga wurin matarka, mu ne zaka zo kana ɗibawa?
Mm.
Sai ya sa aka gyara deep freezer, ya siyo cefane ya zuba musu. Sai ya ce to daga yanzu ashe bata iya ba ne malam.
Mhm. Mhm.
Bata iya abinci ba. Sai ya je gidan makota, eh, sai ya je shi a mijin nata, sai ya je gidan makota ya nemo wata yarinya, kullum makotansa ne su zo su dafa musu abinci.
To fa.
Da yarinya wata ran sai yana dawowa sai ga yarinya za ta tafi kenan, sai yana mata godiya.
Mm.
Matan tana kallon sa wanda sai ta fito, sai ta ce masa to wallahi barin gaya maka, idan ka ce za ka nemi soyayya da yarinyar nan sai na kashe ka irin nan kashe ka irin na Maryam Sanda. Zan kashe ka irin na Maryam.
Subhanallah.
Tana faɗan haka sai ga baban shi nan yana shigowa. Baban shi na shigowa sai ce a mu je ciki, mu je ciki. Sai ce kika ce za ki kashe shi irin na Maryam Sanda? Ta ce to ni ba za ka kashe. Ɗauko takarda ya ba wa yaron, ya ce rubuta mata saki. Ya ce baka yi aure ba tukunna, rubuta mata. Ya rubuta.
Mhm.
Baban ya ɗauke ta a mota ya mai da ita gidan iyayen, ya gaya masa, ya ce wannan yarinyar ku mata tarbiyya, akwai aiki a kanku.
Mm.
Ya kuma ja mota ya dawo. Malam Umar, da aka zo kwashe kayanta, tukunyanta har akwai mai tsutsa ciki saboda tsabaragen kazanta da rashin sani ya kamata.
Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani irin aure ne wannan? Wani irin aure ne wannan?
Subhanallah. Mm.
Ka bar mata da 'ya'ya a matsayin ka na ɗan namiji, wannan kuma mun taɓa masu farko farko.
Na'am.
Ka bar mata da 'ya'ya, ita kuma ka bar mata da 'ya'ya.
Mm.
Idan ka bar ta ita kuma da 'ya'yan, ka bar ta da 'ya'ya, ta ciyar da su, ta shayar da su, ta musu sutura, kana can wani daban can kuma daban. Ka barta, idan ka samu kuɗin kullum kai a babu, kullum a babu, kana ɓoyewa babu.
Mm.
Ba wannan ba.
Mm. Na'am.
Zawarcin yanzu kuma, zawarcin yanzu Malam Umar, dan masifa da bala'i, wallahi sai ka zauna kana interview da zaurawa kaga tashin hankali.
Mm. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi.
Zawarcin yanzu kuma kaso 80 bisa ɗari, kaso 80 bisa ɗari suna zawarci.
Mm.
Sai kaga mazan kuma ba za su so su da auren Allah ba. Kowa yana nema sai yayi lalata da su, yayi zina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kowa yana nema sai yayi zina tukuna da yarinya, wai ya aure ta, a'a, kowa da su ya gudu.
Tunda bazawara ce.
Sai ka ga mutum, eh, kana ganin mutum kamar da kamala da cikakken kamala, to ka yi zina da ita a waje. Mutane nawa ne za su yi zina da ita a waje tukuna kafin su aure ta? Kawai idan aure zai tasiri?
Ba zai yi lasting ba gaskiya.
Ba sai yi lasting ba. Kai ka zauna ka kuma kai ma fa kana da ƴaƴan.
Mm.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zina da uwar wani za a yi da uwarsa.
Mm.
Duk wanda ya da ƴar wani za a yi da ƴarsa.
Mm.
Fi sabilillahi, kuma muna son tsira sai mu zo al'umma mu zo mu ci muna zanzara ido muna tattara ƴaƴan mu a gida. To shi yasa wani lokacin sai kaga iyayen ne sun ga lalata ƴaƴan mutane a waje, suka ɗauki ƴaƴan su ta baya, sai kaga rasa ta ina yaran suke lalacewa, saboda kai ma baka da amana.
Mm. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Muna maganar hasada, ban manta ba Malam Umar.
Tabbas akwai hasada, ƙwarai tabbas haka ne.
Yawwa, muna maganar hasada.
Mm.
Hasada yana cikin abin da yake ja mana masifa gabas da kudu, yamma da arewa.
Tabbas.
Hasada yana da cikin abin da ya sa maza yanzu wasunsu ba sa barin 'ya'ya ko matansu su nemi abin da zai amfani da su a rayuwa.
Mm. Mm.
Saboda wannan mentality da muke da shi na mentality da muke da cewa idan mace ta yi ilimi ko kuma idan mace tana sana'a ko kuma idan mace ta samu wani abu a rayuwarta, za ta zo ta fika a rayuwa.
Ta aiki. Mm. Mm. Kaico.
Za ta fika a rayuwa. So shi mentality shine kulle yaumin a kuntata mata, in za a bata abincin naira 1000 ta cikin ya ce a bata 200 saboda kakka rena ta.
Mm. Mm. 100. Na'am.
Sannan idan ka zo kasa duk hanyar da zai bi kar ci gaba a rayuwa zai bi.
Mm.
Duk hanyar da zai bi kar ci gaba a rayuwa zai bi. Haka ita ma kuma tana bibiya, tana hassarar mahaifiyarsa, tana yi da kannansa, tana da waye waye, kowa yana hada.
Mm. Mm.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hasar duk mai hasara, hasara yana kona kyawawan ayyuka kamar yadda busasshen itace, kamar da wuta yake cin busasshen itace.
Mm, kamar da wuta. Mm. Tabbas.
To kaga hasara yana cikin abin da yake ja mana da kaso a auren.
Mm. Gaskiya ne.
Yana ja mana da kaso a auren. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake faɗa mana duk wanda yake wasa da ibada, mun yi magana kan ibada, mutum yake wasa da sallah.
Na'am. Mm.
Mutumin da yake wasa da sallah, ka duba dai ka gani. Yanzu a zo wata matar tana zaune saboda kallon TV, kallon series ɗin nan, kallon series.
Mm. Na'am.
Zaka ga mata daga safe ana sa series a Zee World ko Zee Aflam, Za a sa da rana, a sa Malam Umar, daidai la'asar da zaki idar da sallah ki yi azkar, a daidai dab da wannan lokacin sai a sako miki kina sallah a bar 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 an barki.
Mm. Mm. Mm.
Tashar ma yanzu a zo a duba tashar irin na musulunci, a'a, a sa Peace TV ko a sa Africa TV ko a sa su Sunna TV ko wai da za a koyi addini a ciki, malam, ba shi ake sawa ba.
Mm. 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 To fa.
Sai a yanke, in ga maka, sai a yanke, sai a ɗauko wani abu daban, sai a zo a zauna ana wannan kalle kallon, ana kalle kallon.
Mm.
Sai ka samu ita ma ibada bai dame ta ba. To sai ka samu wata, Malam Umar, saboda wani fim sai ta haɗa maka azahar, la'asar, magariba, isha'i.
Mm. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce duk wanda yake wasa da ibada, duk wanda yake wasa da sallah, za a shi da masifu guda 15, guda shida a duniya, uku yayin mutuwa, uku a cikin kabari, uku a filin kiyama.
Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mm. Subhanallah, subhanallah.
Daga cikin wanda zai samu mutum a duniya shi za a ɗebe albarka kwata-kwata a rayuwar mutum.
Mm.
Mu sani fa, ba wai fa ba kya sallan ba ne kwata-kwata, wasa da sallan kawai kike yi. To ashe masifu, bala'i da suke samun a cikin gidan aure wani lokacin akwai wasa da ibada.
Na'am. Na'am.
Ashe akwai wasa da ibada. In dai har kika riƙe Allah, in kika riƙe Allah, to tabbas Allah zai kare ki.
Gaskiya ne.
In zai zaki fita bazar bazar, ke baki rufe al'amuran ki ba, ke baki sallah kan lokaci ba, babu karatun Alkur'ani, babu azkar, baki riƙe kima ki daraja da ki martaba ki ya mace ba, baki ba wa mijinki daraja a matsayinsa na mijinki da ke ƙarƙashin sa ba, to ta yaya zaki ga alkhairi?
Mm. Mm. Mm.
Ba dole matsaloli su bi mu ba, Malam Umar?
Mm. Dole, gaskiya dole.
Dole matsaloli su bi mu ai, gabas da kudu, yamma da arewa.
Wallahi haka ne.
Dole mu samu matsaloli gabas da kudu, yamma da arewa, ta bibiyan mu, mu nema mafita mu rasa, Malam Umar.
Mm. Mm.
To wallahi magana ce guda ɗaya, magana ce guda ɗaya, mu riƙe Allah.
Na'am malama.
Kuma wallahi mu nemi ilimin da zai amfana da mu, ba ilimin da zai wargaza mana rayuwa ba. Kuma wallahi Yahudu da Nasara, al'amarin su Yahudu da Nasara, Allah ya riga ya gaya mana, makiya Allah ne, makiya biyayya halitta da Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Yau wayan nan ya kamata mu yi amfani da shi ne abu yanzu ba gashi ba, ta waya muke program ɗin nan, malam.
Mm. Sosai. Tabbas.
Waya ne kuma muna program ɗin nan.
Sun ce makami ne mai baki biyu, za ka iya amfani da shi kai alheri, za ka iya kai sharri.
Waya yanzu karatun asuba.
To yanzu mu gashi na aikin alheri ake tun kusan tsayin minti 30 da wani abu ana ta tattauna abin da zai ƙari al'umma.
Sosai, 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 sosai.
Gaskiya ne, tabbas haka ne.
Kuma ta waya, ko waya a zauna a yi waya, ina Najeriya kuna Sudan.
Na'am, na'am. To eh, na'am, tabbas, tabbas haka ne, gaskiya ne, tabbas.
Haka za mu yi, ina Najeriya kuna Sudan, kuma zai albarka.
Tabbas haka ne. Malama, a cikin abubuwan da kika ambata kin ce akwai rashin ɗaukan nauyi. Matsala ce da ta shafi namiji kaɗai ko kuma har mace?
Na'am.
Kina nufin idan ba ta iya ɗaukan nauyin ayyukan gida, kamar misalin da kika ba mu na yarinyar da ta kasa girki, wanda kuma daga ƙarshe hasada ta zo ta sa za ta kashe wadda take taimakawa ta musu girkin da dai za ta kashe mijinta saboda kawai ta ga alaka na iya so ta shiga tsakaninta da mai taya ta mata girki da dai sauransu, wanda hakan ya kawo mutuwa aure.
Ai both side.
To malama, wannan rashin sauke nauyi na mazan ne su kaɗai ko na matan ake nufi a nan?
Sosai, both side. Eh. Ko da bakin wasa na both side ne ai, ko da irin sai da na ba da misali ai.
To haka ne.
Yanzu na ba da misali na maza yadda za su ce ai mace ita take ɗaukar nauyin gidanta.
Mm.
A'a, ta gyara gidanta, ta yi kwalliyanta, ta lura da yaranta, ta fara koya musu karatu, ta tsaya kan tarbiyyar su da miji ya fita nema.
Na'am. Na'am.
Miji ya fita nema. Yanzu misali bari mu faɗa maka irin magana na hasara kamar da rashin kula da gidan.
Mm. Mm.
Wata mata ce ta ba wa ta nemo wata mai aiki tana mata aiki shekara 10, tana lura mata da yara, tana gidanta.
Mm.
Shekara 10.
Na'am.
Shekara 10, malam. Ita kuma yau za ta je Dubai, gobe za ta je India business, bata ma san yaya ake zuwa business din ba, babu muharrami ba, abin da ya dame ta.
Mm.
Tana ji ta fi ƙarfin miji. Shi kuma ita kuma wannan mai aikin da aka batta a gida ta san lungu-lungu, sako saka na kula da yaran shi da komai da tarbiyyar yaransa.
Na'am. Mm. Mm.
Yaran sun fi son ita mai aiki ba.
Na'am.
Da ya ga miji sai ya ga to ai babu amfani. Tunda ita wannan matar ta gama sanin gidan, in haka ne bari aure ta mana kawai, ya fi tunda ita mai zama ne, bari aure ta.
Mm. Mm.
A zo aure aka fara kuma ta ci amananta. Ta ina ta ci amananta? Kin ci amanan kanki. Kin kasa kula da hidiman gidanki.
Gaskiya ne. Mm.
Yanzu kin kasa sawa a duba miki yanda zaki sana ke sana'a a riƙe miki. Kin sake gidanki shekara 10 kina tallan a titi da sunan business.
Mm.
Kin sake hakkin ƴaƴanki, kin sake hakkin mijinki, kin sake shi, kuma ya ce ya ga wannan za ta iya kula masa da ƴaƴa da gida, kuma kin ce hasada.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Fi sabilillahi malam, ba gefe ɗaya ba ne.
Mm, gaskiya ne.
Ai mace shi yasa tun daga farko idan baka manta, Malam Umar, na ce maka matsalolin ana samu ne saboda mace bata san ita wace ce ba, namiji kuma shi bai san shi wane ne ba.
Na'am. Mm. Namijin shi ma bai san shi wane ne ba, gaskiya ne.
Ba a rashin sanin mu Wane ne ba shi yasa wata tana tambayan wani malami kwanan nan bana manta ta tambayarsa wai a wani hadisi ne ko a wani aya aka faɗa aka ce mace ta yi wa mijinta abinci?
Mm. Mm.
Ba rashin sanin hakkin ba ne?
Girki gaskiya. Na'am, tabbas gaskiya ne.
Ai rashin sanin hakkin ne. Ta san da ta san me ake nufi da ya mace ba za ta buɗe baki ta faɗa wannan ba.
Tabbas. Mm. Na'am, gaskiya ne.
Tunda hadisai da dama sun nuna mana suna da Fatima, Allah ya ƙara musu yadda, saboda ayyukan gida sai da hannunta ya kanta.
Mm. Kanta ƙwarai sosai.
Hannunta sai da ya kanta.
Mm. Ta ma nemi cewa annabi ya bata mai hidima, ya ce ga dai addu'a da zan koya miki samu karsashi da ƙarfin gwiwa ki ci gaba da aikin gidanki.
Annabi sallallahu alaihi wasallam. Oho.
Bai ma karfafe ta akan ba da mai aikin ba.
To, oho, ashe ko tabbas ashe aikin gida akwai albarka ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tsakanin ɗakin kwanan mace da wurin dafan abincinta dausayi ne na aljanna.
Gaskiya ne.
Wani hadisi yana cewa tsakanin ɗakinta da wani ya ce ana bata ladan haji da umra.
Na'am. Mm. Na'am.
To ina ne aiki ya zama abin da zaki tsaya ki baki aiki ba, kuma ai ba za ki tasiri a gaban miji ba.
Na'am. Gaskiya ne. Malama, ina ganin in mun samu ƙarin lokaci za mu duba matsalar compare ko kuma haɗawa abin da take gani a gidan wasu matan da mazajen suke musu, lalle ko ƙarfin mijinta ya kai ko bai kai ba sai an mata, da an ja an ja an ja mijin zai iya cewa shi ma ya gaji.
Sai amma eh eh
Sai kuma in mun sake samun lokaci mu dawo mu duba walakanta juna. Dan adam baya son walakanci, la'alla ko daga mijin, sannan walakanci ya fi fitowa daga wajen maza.
insha Allah. Gaskiya
So da yawa kafin a ce matar ce take walakanta shi ya gaji rabu da ita, zaki ji ya walakanta ta ne so ɗaya so biyu, yan uwanta su mata faɗa kewa wuya da sauransu.
sosai.
Sai kuma mu zo mu duba matsalar aihuwa. Wani lokaci rashin samun aihuwa na iya zama matsala da take kawo a rabu. Amma mu fara duba malama wannan batun kwatanta gidana da gidan ƙawata da sauransu da mata ke yi, da hakan ke ja musu matsalar zamantakewa.
To yanzu ya kamata kowa ya san irin matsayin da yake.
Mm.
Allah subhanahu wataala kamar yadda yake faɗa kullum bai halitta iri ne ba. Ya yi wata doguwa, ya wata guntuwa, ya wata mai kiba, ya wata fara, ya wata baka.
Gaskiya ne. Mm.
Sa'annan duniya ba za mu taɓa zama daidai ba, da mun zama daidai ba za mu zauna lafiya ba. Duk inda aka ce wani sarki ne na za a samu fadawa, in dukkan garin nan gabaki ɗaya duk sarakuna ne na fadawa.
Gaskiya ne. To fa akwai matsala.
Idan aka zo aka ce za mu zo mu zauna, in muka zo da a ce nan garin duka gwamnoni ne ko shugaban kasa, waye zai ja mota?
Mm. Babu.
Babu. Saboda haka shi Allah subhanahu wataala akwai hikima wajen da ya ba sa wayannan sarakuna ne, wayannan masu kuɗi, wayannan a ba su da shi.
Na'am.
So wannan ya gaya mana matuƙar kika baki da wannan ba, to zaki jawo kanki shiga cikin layin masu bakar hasada.
Mm. Na'am.
Zaki zama masu hasada domin zaki fara samun shiga comparison, yanzu fa da gidana ne wannan, yanzu fa da gidana ne wannan, da na yi kaza da na yi kaza.
Mm.
Wannan rashin godiyar Ubangiji ne.
Mm.
Kuma matuƙar baki zauna gode wa Allah a matsayin da kike, matsayin da kika rena kanki, wallahi akwai dubu da suke so su kai wannan matsayin ba su kai ba.
Tabbas haka ne.
Saboda haka dan watan da kika gani ita ma tana da nata matsalolin a nata gidan.
Mm. Mm.
Ki gode wa Allah subhanahu wataala da ya halicce ki musulma, ya baki mijin auren ma.
Na'am. Mm.
Wata tana nan ga komai babu aihuwa, wataƙila ke kuma Allah ya baki aihuwa, wataƙila Allah subhanahu wataala ya baki lafiya.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka mu zamanto masu wadatar zuci. Matuƙar mun zama masu wadatar zuci, mun gode wa Allah a matsayin da muke, to Allah subhanahu wataala zai buɗa mana, Allah zai ƙara mana.
Gaskiya ne.
Amma idan muka ce gane-ganen gidan mutane ne, ba za mu zauna lafiya ba, sai dai kullum mu dinga tsinta auren mu.
Mm.
Kuma in Allah bai gada ba har abada ba za mu taɓa kai wannan ba.
Kaico.
Amma mu nema daga taskar Ubangiji.
Na'am. Mm. Ma karantarwa addini ma tana nuna wa mutum idan zai duba abun duniya ya dinga kallon wanda shi ya wuce, sai ya ƙara gane girman Allah da kuma rahamar da Allah ya mishi. Amma in yana duba wanda yake sama da shi sai ya kasa gode ma Allah, sai ya shagalantar da kanshi tunanin cewa yaushe zai taddo wancan. Sannan kuma malama, kusan ma idan wani lokaci yarinta na tasiri a wannan abu, inda yar uwa za ta dage ta sa hankalinta shine idan ta matsa ta matsa ta rasa wancan, ba lalle ba ne ko mai irin wannan halin shi kuma wanda mai irin wannan wadatar shi kuma ya ɗauko ta ya sa a gidan shi.
Sosai, sosai.
Malam, mu duba batun tozarta mutum ko walakanta ɗaya daga cikin abokanan zama da kuma tasirinsa wajen ruguza zamantakewa aure.
Na'am. Na'am. Allah subhanahu wataala da kansa yake cewa karamna bani Adam.
Adam, tabbas, ƙwarai da gaske.
Allah subhanahu wataala ya karrama dan Adam, ya halitta shi ga mafi kyawun halitta, ya kuma karrama shi.
Mm. Mm. Na'am.
Sai dalilin ƙwace mun san cewa dan Adam shi yake umarni da kyakkyawan aiki kuma yake hani da mummuna.
Mm.
Wannan shi yasa Allah subhanahu wataala ya karrama dan Adam, ya sanya su suka bambanta daga dabbobi.
Gaskiya ne.
Bayan da zaka yi ka zo yau, mahaifiya ce ta haife ka, mahaifi ne ya haife ka, ke ma haka aka haife ki.
Mm. Mm. Na'am.
Aka zo aka haɗa ku aure ba don komai ba don ganin mutuncin juna, domin aure yana haɗa danƙon zumunta sosai na ganin darajar iyaye, na ganin darajar ƴan uwa da darajar al'umma.
Mm. Na'am. Mm.
An zo an kawo mata an baka amana, yanda ka mutunta kanka ka daraja kanka shine za ta ga mutuncinka.
Mm.
Na'am.
Kalamun kai zamanto da sassautawa ciki a matsayinka na babba.
Mm.
Ka yi magana, kar ka zo ka zamanto mai kutuntuma a shar, kar ka zo ka zama mai dukan mata a waje. Wani sai ka zo ka samu a waje ke dukan matarsa, wani sai ka samu ya dinga kutuntuma mata a shar.
Subhanallah.
Wallahi malam, sai ka ji tsoro, sai ka ɗauka wani wanda bai san alifun ba'un ba ne a rayuwarsa.
Mm.
Ya wulaƙanta ta yi mata, kuma yau da gobe ya wuce wasa.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Idan ka ga kana so a girmama ka, shi mai karamci shi ake girmama shi.
Mm.
Idan kana so a baka daraja da kima da martaba, tabbas to ka mutunta kanka, ka mutunta iyalinka.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma idan ba haka ba, ƴaƴan da ka haifa ma idan kana wulaƙanta uwarsu yau, kana wulaƙanta uwarsu gobe, gobe za ka faɗa ko da ba za su maka komai ba, za su faɗa magana ba za su ci ba. Sai a zo gobe abin da ya kamata su taimake ka ma ba za su taimake ka saboda ka wulaƙanta uwarsu.
Na'am. Mm.
Sannan ke mace ya kamata ki sani cewa mace tana da dabaru daban-daban a rayuwarta.
Mm. Na'am.
Wani lokacin da yake gaya maka kullum na insisting rashin sanin ilimin zamantakewan auratayya ne.
Mm.
Shi yau da hidimarsa ba shi da wahala. Wani lokacin a yanayi ne yake sa mutum ya canza. Ina tuna wata tana ba mu labari, ta ce lokacin da ta yi aure mijinta kullum ya gaya mata ya ce tana da saurin hannu.
Na'am malama.
Dai yana da saurin hannu.
Mm.
Kullum sai ce wallahi shi matsalarsa yana da saurin hannu. Ta yi aure wata 2 da auren. Kawai ranar sai menene ya ɗaga hannu zai mare ta, sai ta riƙe hannu.
Mhm. Mhm.
Tana riƙe hannun sai ta ce masa malam, ta riƙe da irin karfaffen matan nan ne, sai ta riƙe.
Mm.
Sai ta ce masa malam, ina mutunta ka a matsayinka na mijina, wanda ka aure ni kuma za ka zama uban ƴaƴana insha Allah. Ta ce masa wallahi ba zan ɗauki duka ba domin kar ka ji da wani.
Mm.
Idan ka sa hannu a kaina zan rama dukan nan kuma za mu doku. Kar ka sake kamanta domin ina mutunta ka. Har yau malam, labarin nan da nake maka ta yi aure yanzu shekarar da kusan 28 ko 29, bai dake ta ba.
Mhm. Na'am. Na'am. Lalle.
Ka gane? So akwai hikima da yawa da ake wa mata, misali hikima da yawa.
Na'am. Mm.
Ba wai na ce wa mata su je su yi wannan ba ne ba fa.
Mm-mm.
Hikima na nan da yawa.
Eh. Ana dubawa ne daidai da abin da zai iya kawo maslaha. La'alla hakan da ta mai shikenan zai sha jinin jikinsa sai ya haƙura.
Yawa, yawa. Yawa, ya ganta a tsaye misali malam, in ya ganta a tsaye san cewa kar a yi abun kunya.
Mm. Mm, kada shi mari ita kuma ta ɗaga shi ta dinga nuna ma Allah tana sauke shi a ƙasa.
Yawwa, kaga tun da ya ga riƙe hannunsa bai ma kara kwatantawa ba, aka kuma zauna lafiya.
Na'am. Mm. Gaskiya.
To sa'an abin da ya biyo baya shine kuma za ka zo ka kawo abinci, za a yi baki, za a yi waye, gidanka ba za a yi sadaka ba.
Gaskiya ne. Na'am. Eh. Mm. Mm. Mm.
To wani sai ya dinga bincika, na baki kuma wallahi malam wani zai ba da kuɗin ya san kuɗin ba zai isa ba.
Mm.
Amma zai ce ai na baki kaza, na baki kaza, na baki kaza, ya ta bibiya, ya ta bibiya har ya kai ta makura akan wannan kuɗin, sai ya wulaƙanta ta, ya zage ta, ya gaya mata maganganu, kuma wallahi ya san kuɗin ba zai isa ba.
Mm.
To da irin wannan ne wata za ta gani a maimakon a wulaƙanta ta ko ba za ta tambaye shi ba.
Kai co. Mm.
Ka gane wannan? Sa'annan kuma mace, mu mata kuma ya kamata mu riƙa gode wa Allah.
Na gane. Na'am.
Wani lokacin yanzu yadda duniya ya kasance, namiji zai nema da kyar wani yake samu, da kyar yake samu malam.
Mm. Mm.
To idan ya zo abin da aka baki, ki duba yanayi, ke ma ki gode wa Allah.
Sosai.
Kamar yadda muka faɗa ne da farko, ki daina ganin gidan wasu.
Mm.
Abin da ya baki ki godiya, ki sanya albarka. In ya baki kaɗan yau cikin ikon Allah, Allah zai buɗa nan gaba.
Na'am.
Mai gida na gode.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Addu'an mace karɓaɓɓe ne akan mijinta, ya kamata mu san wannan.
Na'am. Na'am.
Shi addu'an mace karɓaɓɓe ne akan mijinta.
Mm. Na'am.
To ya kamata mu san wannan.
Na'am.
An zo an fara na gode ma mai gida, mai gida Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya
Mm. Gobe in Allah ya buɗa mai zai ji daɗin shi ma ya ba da abin da yawa fiye da yadda yake badawa.
yawwa. Ai mai gida in ka masa haka gobe zai riƙa kafafa mai ce ni ai da nake son mata na kenan. Akwai addu'a. Akwai addu'a.
Mm, gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai ki ga wani abin da yake ɓoye miki ma anjima sai ki ga ya zo yana gaya miki. Yace wacce dan Allah yi min addu'a, ai kaza kaza nan ne kaza kaza nan.
Mm, na'am.
To Allah subhanahu wataala ya ƙara sa kaza kaza.
Mm. Na'am.
Wata ba ma iya miji ba ta ce waye waye ba.
Mm, na'am.
Wata abin da ya shine ko ta ƙara alika ga in haram ne ma ya kawo mata.
Mm, to malama, na'am. Kaico. Mm, gaskiya ne to.
Ko haram ne ma a kawo mata a bata haram, babu abin da ya dame ta.
Kaico. Mm. Subhanallah.
To wannan shine matsala. Wannan shine matsala.
Subhanallah. To Allah ya kawo.
Yawwa.
Malama, ana nuna mana cewa lokacin da aka ɗiba ma shirin ya ƙare. Matsala ta abubuwan da suke kawo matsalar sukewa suna da yawa sosai. Wani lokaci wasu matsalolin ma dangi ne suke haddasa su, ko nashi ko nata. Sannan a cikin matsaloli akwai abin da kika ɗan taɓo shi kaɗan na batun maida masu wayoyin nan hankali da dai sauransu. In Allah da muka samu dama wani lokacin ma sake zuwa domin ƙara dudduba wa'annan matsaloli. Amma a nan ina ganin a nan za mu dasa aya da ƙarshe. Wani kira malama za ta yi a minti 1 domin mu naɗe taburmar shirin?
Kiran da zan yi da ƙarfin murya shine mu tashi mu ji tsoron Allah, mu sunnan ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma mu nema ilimin da zai amfana da mu. Mu sani rayuwar nan mu ne yau ko ba mu ba ne.
Gaskiya ne.
Tabbas abin da muka shuka shi za mu girba. Allah ya sa mu dace.
Na'am malama. Amin ya rabbal alamin. Muna godiya sosai malama. A madadin ita malama Juwairiya Uthman Suleiman da ta kasance da mu a cikin wannan shiri, sai abokan aiki tun daga Mustapha Abdullahi Guru da kuma Najib da Abdullahi Umar, sai Rabiu Ibrahim Yusuf da kuma Ammar Muhammad Suleiman, sai Ahmad Ishaq da dukkanin masu tallafa mu shirin ta bayan fage. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dausayin mata shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na dausayin mata.